Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da safiya, barkanmu da haɗuwa da ku. Ina kwana, ina fata dai a kun waye gari a cikin kushin lafiya. Mara lafiya kuma ta Ubangiji Allah ya bada lafiya, masu lafiya kuma Allah ya kara lafiya. Sai dai yayin mai muku barka da safiya, mai muku kuma barka da haɗuwa da ku a kan shirin safiya mai suna Tsarin Safiya. Kamar da dai sunan take da tsarantawan safiya ake mai ake yi, wato a kowace safiya ana ba shi tsari ne kamar yadda ya kamata. A kan wannan tsari ne, abin da ke faruwa a ƙasa na yau da kullum duka ne muke hadawa gaba ɗaya a fannin siyasa, a labarin jaridu, wasanni da dai sauransu, da kuma wasu shawarwari na hanyoyi da za mu ta kiyaye kanmu yau da kullum muke kawo muku. Ni ne naku Amir Muktar Hadamin ko tare da ainihin abokin aiki na Khadija Kubura Kailani, wanda ke tare za mu muku hidima da safiyan ga insha Allah ta'ala zuwa ƙarfe 10 da ikon Allah. Khadija, ina kwana?
Alhamdulillah.
Wai me ke faruwa ne? Ya week in ke zuwa? Wai ai dama wai me, wai juma mai daɗi tun Laraba ake hangota, ko mu jira sai Laraba?
Unless because so far there's nothing interesting. Though muna cikin political space nan dai, everybody na kowa dai na nashi, aha, everybody's trying to
Kowanne safe wani abu na faruwa. Kowanne safe zaka ji cewa jami'un siyasan nan, wan ya ce kaza, wan kuma ya ce kaza, wan ya ce kaza, wan ya ce kaza. Musamman flag bearers nan. Yes, musamman ma flag bearers.
Yanzu Manifesto shi Cheddar ake scrutinize.
Yeah, yanzu shi ke tafiya sosai.
And It's look like in ka join, in ka duba conversation da ke zo online, most of the youth want to try to put NDC and NPP aside to see if an ya samu collective effort, a yi mu samu haɗin kai, so a try shi a duba. And then wasu kuma na gan kamar no, wanga da another number one ne o. Yeah. So it's like I'm sure shi Cheddar, he'll be interesting. He'll be the New Force party will be an interesting party during this election. Kamar kan da GUM is more interesting in 20 is it 20 Yes.
Ina yake ma ne 2016? Ina yake GUM, ina yake?
Ban san mai ba.
Ya saya.
Na ji kamar da aka declare bai win ba, shi ya kore polling agent shi duka. This time around bai yi noise kamar kan da
But what was he thinking?
Come on. Yeah, win.
Eh.
Because he had the mindset of, he went with the mindset of winning.
But is it
Oh, yeah. So New Force will equally be, it will be very ya ke kira abin nan, interesting. Yeah, it will be an interesting political party to look at during this election.
So My only problem with the GUM, the Ghana Union Movement, ko menene? Yeah, Ghana Union Movement, I think. Kin san campaign, yana campaign. And all his campaign, yana campaign with the achievement of Kwame Nkrumah.
Of course. He believed in the Nkrumah ideology.
On his Network.
Yasa ya samu mutane nan.
Yes. So, shi da kanshi ba wai yana campaign kansa ko wani abu ba, yana zai doki achievement Nkrumah. Shi zai na gwada ma mutane shi.
Strategy ne ya ba mutane su gane kamar shi yana ra'ayi Nkrumah.
Ra'ayi da Nkrumah.
So in ya zo he
To, daga nan ba second problem na ne.
Nkrumah ideology.
Ok, na fahimci wannan. Second problem na ne. Ga party Nkrumah yana nan, shi ka je ka kafa party sabo.
No, even NDC have the Nkrumah ideology, but then they are not joining CPP. That
So shi zai zo da new Nkrumah kenan.
Maybe the new CPP kenan zai zo ya revive. So
Through the Ghana Union Movement, GUM.
movement. Yes, initially I thought Alan would be an interesting factor. The
Movement for Change.
Movement for Change will be an interesting factor. Looking at the way Cheddar is going on with his staff, it looked like Cheddar should be looked out for. Maybe, probably it's evidence, it's clear that he might not win the election, but we should look out for him.
Cheddar da kan shi ma, in ka duba yadda ya soma and how he was going, you could tell kamar when one or two things ne bai je mai da Yau ba. An ba haka ba da ya ba da abin da zafi sosai. Amma at a point in time, especially lokacin da aka cancel programin shi nan da wasu ababe, because you could tell cewa abu ne da yake ya tun program komai ya aje, kin gane? So that particular program nan would have played a very big role.
Yeah, so even going ahead to cancel that program, meaning the political parties, especially the ruling party, felt Threatened.
were intimidated. Yeah, they were threatened.
They felt very threatened and then, just like you mentioned, intimidated as well. So ya za ya kamata a shut shi up and make sure and clear one because look at the what and they invited to come for the event.
The event and that, I think that was where he wanted to do the unveiling number.
and the event, but
And so inda ya samu yadda ya shirya kanshi, inda ya samu ya ji haka nan, da ya yi more dangerous ma ya fi.
Sun decide da diga haka ya kamata mai alamar, but both political parties su zaka kamar, no, this guy needs to be looked at. But I'm sure if he continue with his desire to rule or to become president one day with vision shi, a change might happen. It's just a matter of time, but then a change, a change, a change will happen.
But just a matter of time. Yeah, he's still young.
Yeah. Or I'm also looking at it that I'm looking from it in this angle, that from looking at the fact that he's also on the Nkrumah ideology. Even if he doesn't go ahead with the new movement, the new force, kuma aka ba shi ra'ayi ya ji, he might join one of these political party.
New
And to me, I believe he will join the NDC to try to be in the lane. Don't forget that if Mahama ya sauka, the likelihood da za a doki Jane, it's low. She Mahama, the running mate in Shurika, they are going to do one thing. Yes, and bringing Jane is just some kind of political strategy which they understand best. But so be like one team that's those three. So now you need If they win.
That's if they win.
So now the NDC would have to get an interesting figure. Yes, an interesting figure. So now we look at the like of Su Haruna Iddrisu, the like of Su Ablakwa, the like of Su Ato Forson, and their likes.
Iddrisu. Yeah, Bagbin to
But we don't want in we I think we Speaker of Parliament Komko. We are not interested in old people. We get it. Ya kamata a change. That's how come if Cheddar ya samu shiga, ebe ba dunu kamar kana Alan ne dunu sunu, it will get to him. But anyway, Cheddar, Nana Kwame Bediako is somebody we have to look out for in our political space.
Freedom Caesar In this election.
Yes. Ya kamata he should just do away with the big promises in that. He should focus well and then plan very well and then come back. Yeah, analyze that dewa. His future is bright.
Yeah, he's coming well. He's coming well. Right, so masu kallo, ku bar mu fara da motivational quotes. If you want to quit, remember why you started. If you want to quit, remember why you started. In life, at a point in time, komai da zaka fara, in ka duba komai mutane da great great people da suka soma, in ka duba biography da history su, there are times that they tell you that climbing, it was really really difficult, like really really difficult, and they only got there because they didn't quit. And they started with some people who quitted along the line, and we didn't hear of those people. And mun ji batun su da suka kai wurin nan, mun ji batun su because ba su yi mai ba, ba su give up ba, ba su quit ba. To wayanda suka quit along the line, their dreams were shattered, ba mu ji batun su ba. Wannan ya kwanta jefe. Komai kuma da zaka soma, you're on a journey. Mutum wai ruwa bai yami banza. Yes, ta haka komai da zaka yi yana da dalili, akwai makasudi, akwai abin da ya sa ka soma. Da ka shiga mota ka je Kumasi, ina gani kamar bai baka shawa kamar barin tashin je station shiga lorin je Kumashi. No, there's a reason. Akwai abin da yasa zaka je Kumashi. Kana da buƙata ne Kumasi ko wani abu. In ma zaka je yawon buɗe ido ne, it could be just a tour, normal tour. It could be zaka je buki ne, zaka je harka ne, zaka je.
There is a reason, akwai abin da yasa zaka je Kumasi. To mu doke shi da lore ya tashi daga station, she kuka kai Nkawkaw, she ka ce bari in koma gida kawai. Ka manta kuma akwai buƙata na gidanka daga Kumasi. Exactly. Ma'ana in baka kai Kumasi ba, wannan bukatan ba za ka iya kai aikata ba. Sai ka kai Kumasi sa'an nan za ka aikata. Amma in ka koma back, it means bukatan ya bata. Ta haka wai a rayuwa duk abin da kake yi, idan kana son ka give up, kana son ka gaza, kana son ka dasa aya, wai lada ya isa. To idan kana son ka dasa aya, sai ka tuna dalilin da ya sa ka soma wannan abin, makasudin da ya sa ka yi mai ka soma wannan harka ɗin, me ya sa ka soma. Shine ya kamata kowace lokaci kana da shi a hankalinka, the reason why you started. So anytime you feel like giving up, you should remember why you started. Mun fahimta ko? Na Hajiya Baturiya, idan kina da wani karin bayani shi ko kuwa akwai wani huska kuma daban da kike fahimta da abin
No, shi kenan, it's self-explanatory.
Okay. Alright, tun da dai self-explanatory ba she mu je mu duba weather reports kuma mu dawo insha Allah. So that's weather reports yau. Sai dai mun ga cewa shi da na jiya ba za samu wani ainihin bambanci da yawa a cikin. So away from that kuma, da quickly mu move mu je mu duba our health tip for today.
Video yi, sɛ woyɛ wofo a wowɔ babaa a wanyini aduru ne mpaninfie so, anaasɛ woyɛ okunu, mpo sɛ woyɛ boyfriend a, hwɛ video yi. Wohwɛ wie a, sɛnde kɔma wo ba no anaasɛ ɔbaa ko no a ɔwɔ w'abrabɔ mu no. Anaasɛ sɛ woa ɔbaa no na wabɛpie saa video yi so a, nya abotrɛ paa na hwɛ saa video yi. Ɛsiane sɛ mente aseɛ deɛ nti a mmaa bi de wɔn ani redi agorɔ. Hwɛ, Agyeiwaa ni. Sɛ meka Agyeiwaa asɛm a, ɛyɛ a na modwen sɛ mempɛ Agyeiwaa asɛm. Ɛdeɛn paa na Agyeiwaa ne ne nnamfofoɔ regye no wiase yi mu? Yɛ a, anintonwi a Onyankopɔn de ama wɔn no, wɔn se wɔn mpɛ, ɛtia, ɛnyɛ fɛ, nti wɔbɛhyɛ fake eyelashes. Ɔyɛ. Nanso montie ma no nto Agyeiwaa ne ne nnamfofoɔ sɛ, ɔno nantwie no koraa no a ɔde ne dua no, ne dua no anka ne to, yɛtwaeɛ. Na wo kɔmfoɔ na ɛbɛka wo nsam. Hwɛ, glue no a yɛde hyɛ eyelashes no, chemical bi wɔ mu a yɛfrɛ no formaldehyde. Saa chemical yi ara na yɛde yɛ embalming, deɛ nipa wu a, yɛde hyɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnsɛe. Chemical yi has been classified as carcinogenic, kyerɛ sɛ ɛbɛtumi de cancer aba. Ɛkɔɔse eye irritation, w'ani bɛyɛ kɔkɔɔ na ɛbɛhono. Wonam a na w'ani reporo nsuo. Afei ɛbɛtumi ama w'ani afira. Menim, ebia na Kwame Agyei ne Kwaku Pii aka akyerɛ mo sɛ ɛyɛ wɔn fɛ nti yɛ a monhyɛ. Asoɔden nti sɛ wobɛhyɛ a, Wokɔ a, ka kyerɛ deɛ ɔrehyɛ eyelashes no sɛ ɔnuse glue a yɛalabel no formaldehyde free. Ɛno nso nkyerɛ sɛ wobɛfa ho adi. Ɛkaa me nko a, anka twe ho firi ho. Asɛmpa wɔ hɔ yi, ɛtia. Ɔbɛnyansafoɔ. Yɛfrɛ me Israel Mensah Gota, na aha yi ɛyɛ Good Living Ghana.
Okay. So health tip yau kenan, batun eyelashes kenan. Maganan gari ban san ya zan fara shi ba kuma ya zan kare ya zan ba zai ba ne. Khadija, me za ka gaya ma 'yan wayanki? Ni ban san ya zan fara shi ba.
Well, the truth of the matter is, we can't do away with it. It's a beauty enhancement. Amma in za ka je ka sa, shi ka sa wanda, just like you mentioned, akwai lash glue, sannan akwai bonding glue. Lash glue mostly fari ne. So in ka je shi ka bar ka duba a sa ma wanda za ka iya ka use, ka yi amfani da shi. And then sometimes they say prevention is better than cure. So in kana so, you don't do it at all, but if occasional, because akwai waɗanda su there's no way, there's no day da za su fita ba sa ya zama musu kaman dai, I don't know, kaman a ritual. Kullu every now and then za ka gani mishi shi ya sa lashes. Akwai waɗanda, for instance me, for instance, occasionally I put on lashes. It's not a habit every day, amma wasu suna nan kullum, every now and then ka ga mai shi, so you can't even identify mai shi without lashes. Yeah, kullum they have a different, kasan kasa yana baka a different look, all right? So they have this different look, but ala kulli hal, still answer. So let's just be mindful. We should just be mindful of what we use as far as beauty is concerned. And that's what we can say. Akwai lash glue. In ka je ku nemi lash glue instead of bonding glue. Takalmi ake, is it takalmi or whatever ake yi da shi wanga ma bonding glue, shi wanda suke extension nan shi suke kara kai. And yanzu ma ko yanzu ma, unless maybe saloons da they are not advanced, zaka je ka gani bonding glue wurin, because yanzu akwai, there are different kind of lots of glues da ake aiki da shi da ba dai wanga ba. So let's just be mindful.
Ni dai inda na sa na abin ga sosai na gamsu sosai shine wurin prevention is better than cure. Na prevention na wani ya tambaya wai if you don't do it, will you die? So You no die.
You no die o. But you know Women kwalliya an yi an yi komi possible to look nice.
Mata ba Mata
Akwai yanzu akwai wanda suke micro blading na brow.
suna Shave abin gan nan koya.
Permanent. Isa in ka tashi ba za ka je ka nemi pencil kana so ka yi.
An tun draw wurin na saka wurin nan.
Yes. Isa an yi shi na way that it will take some years sannan ya kare ya zo before you go and then trim it again.
Lord have mercy. Ya fito.
So in ka tashi da safe, there's nothing like yanzu zan ku bani pencil in draw brow na.
Lord have mercy. It's true that women don't know what they want. It is very true that women don't know what they want. Lord, have mercy.
But anything that's micro bladed, they mean I don't encourage micro blading. Yes, I do. I just encourage.
Shi sa na ce Lord have mercy. It's true that women don't know what.
We have problem always.
Kin sani wani abu? Inda Allah ya yi shi haka nan kuma
That problem ne o.
Da sun kuma su yi shi yanda yake na like no.
Kan da za a yi
Shi ne, will you die? No. Like simple as ABC. Ha.
Ya za a yi?
Ya za a yi ko ya za Ya za a yi ko ya za a yi?
Ku samu hankuri da mu ke.
Anyway, so if you have to do it, man, you need to be very careful.
Mindful.
And if there's no need in doing it, Don't do it.
Don't do it.
Na ga shine mafi. So question of the day. I'm even speechless. I will do am.
Question of the day. If you could invent a new gadget to make everyday life easier, what would it be and how would it work? Hey, iko Allah. In Ghana, eh? If you could invent a new gadget to make everyday life easier, what would it be and how would it? Idan za ka iya ka sarrafa wani mashin haka wanda yake zai bar rayuwa ta yi sauƙi, everyday life, wato rayuwa na yau da kullum kenan, wanda zai bar rayuwa na yau da kullum ta yi sauƙi, what would it be? Wani irin mashin kenan wannan? Sai dai sai kuma, and how would it work? Sai kuma wani hanya zai yi ma mutane amfani, zai amfani mutane? 0553683010 shine WhatsApp number wanda za ka yi ka tura mana amsosinka, amsanka. 0553683010. If you could invent a new gadget, in ka ka invent wani sabon gadget bai kare ba, to make life easier, wanda zai bari rayuwa ya yi sauƙi, what would it be? Wani mashin kenan, and how would it work? Kuma wani hanya zai ma mutane amfani? Khadija, bari fara da ke. Wani gadget da ke invent? Kin san dole na zo kanki. Wani gadget da ke invent an so ya bari rayuwa ya mana sauƙi?
Rayuwa da ya tun ya yi sauƙi haka.
Ko ya riga ya yi sauƙi.
The lot I can't just imagine.
Ba Ba komai.
No, me kuma? Yanzu ko kana cikin ɗaki baka son ka tashi ka kashe fitila ma, Siri na da.
Siri ya.
Eh, ka kira Siri, "Turn off the light." Ko phone call kake son ka yi ma baka so, you are not in the mood to even go through. So life is
Wasu jiya na so in kashe abin ga iPad ko tablet ma ne. She na ce, "Hey Siri, kashe min tablet yanzu ga." She kashe.
So
She wani ya tsaya ya ce, "To yanzu wai baki mai fa ya kawo duniya." Like shi kenan kawai ka kira suna abu ka ce mai kamar restart. Yeah, I was like, "Restart."
Because if it's I wanky, like washing is something a lot of people don't enjoy. Yeah, me I don't Like, but then there's still washing machine.
Akwai washing machine. But
Ma akwai upgrading shi.
Advance.
You get it. So if yes, I think there is something.
There's more. There's
Amma ma maybe my yana nan ko just that mu ne ba, because ina so machine ake kiran shi a gadget da zai ya ita iron on its own, like a robotic iron.
Wani
Yes, it will just be ironing for me.
Ko da ke kin san iron yanzu an advance with ironing daban-daban, akwai daban-daban daban da suka zo. There's this one, is it sim iron, whatever they call it, na manta da sunan shi, wanda suke han kayan na kawai.
Na understand. Shi na ce I said Yeah, but then yanzu haka ina son robotic, Ina zo daidai yes, then to just an yaka na wani
Daga sai yana da sauƙi ma ya fi wancan. Robotic iron. Wanda ke zaka program, pa, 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 shi iron maka komai.
You see, ba kamar to make life
Amma kamar kina son kiwiya ba.
No, ba.
Like duk da wannan wanda ake yi hakan Wanda zaka yi duk da wannan duka kina so wanda zaka program kawai maka ayyuka ka je ka duki rigan ka saka.
ka gani Ko shi ma nuka yayi ma ciwo. da safe kana
Yanzu ba ki exercise kenan. It means kina ki tashi ki exercise ma dai wannan ya zama magana kenan.
Oh, Exercise dai na yi. Exercise kullum na exercise.
Don wannan ga duka hanyoyin exercise ne. Ina wanda za ka yi da kan za ka tashi voluntarily ka tashi wai za ka yi exercise.
Muna exercise.
Wait.
Ba musulma bane.
So shine abin da za ki
It's a form of exercise on its own. Aside the spiritual aspect, it's equally a form. Barbing, styling, Going out.
Ruku'i, sujudu.
It's equally, they are all form of exercise.
In the beginning Then lokacin da camera ya zo, in ana filming da sauransu, da wata time da in ana son irin sky abin gan da wani da kuma drone shots nan, da helicopter yake yi. Ana bari ana fly helicopter, she cameraman na kai, she na yankawa ƙasa da sauransu. Few years later, she pilot nan da cameraman da ke saman da helicopter da komai duka suka zo ƙarshe. Kawai drone Ya ƙare.
You see, so yanzu da kanshi like Duban kana duba, like some of us who love to watch most of Asian, kana so advancement in ka shiga cikin this Asian country, you see a lot of advancement in there.
Ka fly drone, pap.
So mostly watching Korean drama series, you see a lot of things that can make life very easier. I'm telling you, you just feel like ka bace ka just be there because life is just easy with all this kind of gadgets that ke kawo mana. But then anyway, and as we speak of it, as we are speaking about it now, for you know, they are planning to bring a robotic iron. Sai ka na cire.
Iron gari ya dame ki sosai.
All right, ga wani message.
So understand kaman there's this device in da ko gadget ko whatever da ce mai wanda yake yana shi ma na programming shi, yana iron, ya hang, ya yi komai. Yana hang, ya iron da komai.
To ka gani ko. So life is already life is already
So So maybe shi ki faɗi wani abu. So masu kallo, ku send mana answers ku 0553683010, 0553683010, and if you have the chance or if you can imagine, okay, can imagine something that you could do, you could invent to make life easier. Kin gane ko ka? Yes. Ni dai shi dai maybe in duba, maybe mun samu fuka-fuki. Kin san fuka-fuki, feathers ko? Yes, wanda za ba mutane. So na tashi musu ma zan zo nan shikenan shin fly Kamar zo ya ƙare.
Just fly. Wallah suna cikin Trotsky.
Na
Traffic from Spintex to Madina, like there was this traffic. Ga samu driver ne faɗi. Wai ah, adɛn nti na buroni koraa wanyɛ car ne na fam sɛ ebetumi etu.
Ebetumi
Anka this time yɛ etu aa kodu Madina.
Aw, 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 aw. So yanzu, yeah, I think yeah, was it China ko Dubai or something? I think I saw this ones. Yeah, su ma sun yi irin wannan motoci. Akwai hadda ma wanda ke tafiya kan ruwa ma da su duka sun yi, but some of these things na sun zai zama kamar irin exhibition kayan exhibitions ne kawai.
Haka ne.
Ana yin wani guda biyu haka dai for exhibition purposes. Yes.
A gan kamar an yayi.
An yayi, exactly. So ni dai da na yi dai samu fuka-fuki haka, kin gane?
Just fly.
Yau ya
Ka ce ka before you realize ka kai.
No, na kai da na abin ga wanga daban da parachute. Parachute daban ne, wangan ga shi da shi.
Kana dai son feathers.
Yes, fuwa.
Anyway,
Da ni ko fodiya shi yi kamar tsuntsu haka, kin gane ko?
I'm sure.
Duwa duwa, kin ga wannan haka haka haka, kafin ka duwa na kufodiya.
Kai. All right. So the way I will invent a bathing machine that will bath you and dress you. Ka ba eh ka ce na da kiwiya. Wannan so machine da zai mai wanka ya kare ya dress shi kuma. Haba.
Shi ka samu mashin da dai ta tafiya da kai kuma dai ta tafiya da kai, abba.
Haba. Ɛnna bɛn dware.
Ah, dai.
Is it by force to bath?
Oh no.
And then when kuma I will invent true love detector. It will determine if you truly are in love with me or you just want to take advantage of No, but there's a lie detector.
This is crazy. This is correct. A lie.
There's a lie detector.
In kana ƙarya ya kama ka.
Yes, there's a lie detector.
Oh,
So, in Meshi, do you love Esimesi? Do you love Khadija? In ka ce yes, an detect. Sha be quick, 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 quick. It's a lie.
Obuwa. Hey.
Ana amfani da shi daga courts in the Western ya ke kiran shi countries.
There is God, oh. There is God, oh.
So there's a lie detector. So don't worry, I'll get you one. So
Well, love
duka kariya ne.
True love detector, So duka
Kariya ne. So you just look at it. A machine.
But that one to yayi Gayo. Na samu wani naje gida haka. Kana zuwa ne ana layi, she ku biya, she ku zo ku yi
Yeah, ba da ya yi very da aikin detective ma ya yi wanga kenan. Bai da amfani kuma.
Ka je Court da sauransu, zan sami bayan court, yan police station, yan menene, shi ne wanda da wani gida akwai a yi queue.
Za a yi queue,
In ka samu girl ko boy da samari da budurwa suka meet, suka abin ga juna, shi zo su duba su yayin da sa su we love su na, and you know true love ya yi yawa.
Kana scan mutane. And one kuma a machine that can drive bank. Actually, is there?
Akwai Blender for that.
Banku. Banku.
Ana kiran shi swallow maker. Yana tuwo zafi, yana nace tuwo zafi, yana tuwo shinkafa, yana sakwara, yana banku, everything you want, just mention it.
Oh, nice, Nice.
It's called the swallow maker, my swallow making machine.
Swallow making machine. Wow.
Yes, so it's there.
Na ta swallow abin nan.
Yasa duniyar gaba da kanshi yayi sauƙi.
Amma Fukafukin nan ne ba wani.
Unless kan da ke so. Ina ka da it's impossible. Unless kai da kake so ka gwada kamar kai ka iya, it's like you want the traditional way, kullum kai zaka gaji. Because the world itself is not meant to be.
Yeah. Ga su AI.
You know some people
Zamani AI. The fourth industrial revolution.
just imagine. So why will I just go and sit down? I'm now looking for firewood, Mr. Wuta. For what sake? We're needing punishment.
Ya haka kuma salawa sun samu problem da ke. Kin san kina kashe musu business si salawan nan.
So, I remember some time ago.
Salawa. Balatale zamani cylinder recirculation model.
Yeah, I remember some time ago. Now I think I was in JHS K now. Yeah, JHS 1, and then excuse me, man say in sa wuta with charcoal. I find it very difficult to lit the fire. Ina so da ta duba ne aka ce to wani zamani ya kai ma ku ba ku use gawai. You get it? So why should I be, even if our parents could be thinking like the akwai revolution, people will be evolving and all that, and then why should I be suffering? So she said that, but then you still have people who do, regardless, no matter what, the charcoal or the firewood is very important to them. An ce ma kamar cylinder or gas na da pros and cons, and shi bai wuya yana kama wuta and all that. Fine, these are some of the disadvantages we have to deal with technology, but we still have to be mindful and let's be careful around some of these advanced stuff. Yeah, because mun fara from charcoal, aka zo kan cooking stove, aka zo kan cylinder, so we are now using cylinder. Yanzu ma kai ka je sam gida, how we have smart kitchens. Smart kitchen fa, ka je wurin dafa abinci ba ka gan kamar nan gama aka dibiya abu kai ya gas ne or something. It's just there before you realize an dibiya, an zan kawo saucepan, an dibiya ka an dafa abinci.
To haka ka Shiga da sala magana ya zo.
So they are smart. They are smart people actually call them smart kitchens. So
Yeah, they are smart homes ma duka ma. Ka saya gaban gidan kawai kai mai magana kpakpakpa shi zo.
So Allah dai ya ba mu kuɗi
wani drone ya zo ma ya kawo maka abin da kake so. Shi kaza in kana son ka duba TV, hey, duba, cire min movie kaza kawai ba shi ya buga maka. You know those kind smart homes nan duka suna nan. Ka fuka fukin nan ne ba shi har yanzu.
Safo ya yi ma wani.
Kantanga. Okay.
Inda ya kawo ya invert muna television, ya ce muka yaka. Muna dariya. But it's happening. In ka shiga Korea, like especially South Korea, they are suna amfani da shi, amma mu muka ki namu. Black
Ya dai is it Caroplane ko
Bari mu je break.
Caroplane nan ne shi ne ban gane ba.
Baba ne dai yana da hikima sosai. Allah ya ba shi No, ai yana da yana yi waje da ba shi dama ba lorukan shi dai.
Exhibition kenan ko? ba Akwai nan kaka ya ci mata, akwai Kantanka Automobile Showroom.
Yes, lorukan shi dai da you see some of them in town.
Yeah, and they are very nice. They are very, very very nice.
So just imagine Government Start to invest and then
Standard. Shi dai mu vote ma Cheddar ya zo shi da Kantanka su yi guda shi mu da ɗaya ma yayi batun industrialization da sauransu.
Anyway.
Yeah, so we'll be producing the cars abin ga, yeah. Da mu je short break, mu zo muku da newspaper review, yeah.